A labarin da ke shigo mana yanzu haka daga birnin tarayya Abuja na cewa jami'an hukumar EFCC sun yi dirar mikiya a filin da ake yin zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP. Lamarin da ya faru ne a yayin da ake raɗe-raɗin cewa 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP suna sayan ƙuri'u da kuɗi, wanda hakan ya saɓa wa doka. Yanzu haka dai, kamar yadda jami'inmu na ɓoye na sirri ya turo mana faifan bidiyo inda yake nuna mana yadda jami'an hukumar na EFCC suke yin sacin ɗin duk wata Ghana must go da suka ganta a wannan fili, inda suke tunanin cewa akwai kuɗi a cikinta. Ga bidiyon dai za mu sake muku yanzu, amma kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa.